Yake bani labari ko tsegumin cewa wai gaske ne, har takarda ma waɗansu sun rubuto, wai gaske ne cewa da yawa daga cikin yan uwa waɗanda suke karatu a jami'ar musulunci ta Madina wai suna adawa da kai ko suna faɗa da kai ko suna yi maka raddi ko wani abu makamancin haka, ko ba ga mutum tsakaninka da su. Dan an wannan tambayar sai ce ƙarya ne, ba gaskiya ba ne, ko alama ba gaskiya ba ne. Babu wannan abin da kuke tsammani. Abin da nake nufi da babu wannan abin, in ya kasance mutum 10 ne wanda daga lokacin da Ubangiji ta'ala ya sa muka fara daura a nan Maiduguri suka tafi Madina, to ka tabbatar cewa muna da kyakkyawar fahimta 100% da mutum 8 zuwa 9. Ina fata an fahimta. To kaga zargin su akan cewa ba mutanen kirki ba ne, wannan ba daidai ba ne. Daga cikin su akwai wanda suke ziyarta ta har Kano. Daga cikin su akwai wanda tun da zo nan gurin kusan kullum muna tare. Daga cikin su akwai wanda suke zuwa su halarci wannan darasi. Daga cikin su akwai waɗanda ko da su halarta ba za su bi ta rediyo ko talabijin. Wani lokacin ma su ji wani abu su nemi ƙarin bayani, ko kuma su kansu su ƙara bani wani haske, ko kuma su ce ga wani abu na faɗa da suke ganin ba haka ba ne, da a ce za a ce kaza, da za a ce kaza. Sun san ni na san sun. Saboda haka kaga maganar a yaɗa irin wannan jita-jita tsakanin jama'a bai kamata ba. Ina fata an fahimta. Wannan baya hana a samu wani ɗaya ko wani biyu da yake da wani ra'ayi ko wata manufa, wannan kuma baya nuna kai hukunci akan dukkan mutane. Ina fata an fahimta. Kowane mutum ka mu'amalance shi da gwargwadon abin da yake tare da shi na takawa da tsoron Allah. Kowane mutum ka mu'amalance shi kuma ta fuskar abin da yake jiki na kasawar. Wanda yake da takawa da gwargwadon tsoron Allah nashi da kyakkyawan niyya da ikhlas da san musulunci ya ci gaba, ba wai sai ta sunan shi ba, ba wai sai ta sunan kowa ba, shi dai manufarsa ya za a musulunci ya ci gaba. An zo kungiyarsa ba a zo kungiyarsa ba, an zo karkashinsa ba a zo karkashinsa ba, an zo cibiyarsa ba a zo cibiyarsa ba. Kaga wannan shine mutum na gari abokin tafiya. Wanda ko yake ganin ba su yanda za a yi musulunci sai an makale da sunansa, to kaga a nan ya nuna dukkan musulunci da sahabbai suka yi a baya kuskure suka yi, tunda a lokacin ba wannan sunan da yake kira. Da gaskiya tana cikin littafin Allah, tana cikin sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma wato ban yadda ba da dukkan wani wanda zai ji wani ya zage ni ko ya zage ni ko ya marraddi ya ce zai shagala da shi ko sai faɗa da shi ko sai rigima da shi. Dukkan wanda ya yi raddi sai daga cikin biyu ne, ko ya kasance ya faɗi gaskiya cikin raddinsa sai mu karɓe ta wannan gaskiyar da ya faɗa, ko ya kasance ƙarya ya faɗa cikin raddinsa, to kuma wannan dan me zaka shagala da shi? Kuma dukkan mutumin da ya faɗa maka bakar magana kai a karan kanka ya zage ka, ɗaya daga cikin biyu ne, ko ya zanto ka cancanci zagi ya zage ka, tunda ka cancanci zagi yanzu zagi da ya maka sai ya sa sai ka gyara kuskuren ka, ko ya zanto baka cancanci zagi da ya zage ka, to a sa'ilin nan ya riƙe maka wani ɓangare na zunubin ka kenan. Za ka dan me za ka damu? Kuma kar ka taɓa ɗauka cewa ga wani mutum a duniya wanda zai zo dan zalaka, dan fasaha, dan hidima da aiki da yake wa musulunci, dukkan mutane su goyi bayan. Ba a taɓa yi ba a da tarihi ko ba za a taɓa yi ba daga nan har ƙasa ta naɗe. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi ya fi kowa sallallahu alaihi wasallam, amma mutane sun yi adawa da shi. Yan garin su su kiran su suna al-amin, ƙarshe su ne suka kore shi daga garin su. Lokacin da wajen Warqata bin Nawfal, Warqata bin Nawfal ke cewa ya laitani fiha jaz'a laitani akunu hayyan iz yukhrijuka qaumuka. Ina ma ina da rai, ina ma zai zanto ina cikin samartaka ta da jin ƙarfin jikina lokacin da mutanen ka za su kore ka daga garinka. Manzon Allah sai ke mamaki, awa mukhrijiyahu, yanzu za su kore ni daga garin nan? Warqata bin Nawfal ya ce ba wanda zai zo da irin abin da ka zo da shi face sai ya adawa. Wa kazalika ja'alna li kulli nabiyyin aduwwan min al-mujrimina wa kafa bi rabbika hadiyan wa nasira. Kowane annabi an sa masa dan adawa. Sai kai dan kana wa'azi, dan kana tafsiri ko kana hadisi ko kana wani abu, ba za a sa maka dan adawa ba. Wannan shine gishirin rayuwa, ka samu ne ya adawa da shi. In ba wannan ma rayuwar ma ba ta da gishirin rayuwa ya adawa da shi, wani ya hasadar ka, wani ya zage ka rage maka zunubi, wani ya maka hasada ya kara ɗaukaka ka. Wai Imamu Suyuti bayan ya kammala rubuta littafin Al-Itqan fi Ulumul Qur'an, a can ƙarshe sai ya masa wani tazyil da waɗansu abiyat: wa idza arada Allah nashra fadilatin tuwiyat ataha laha lisan hasudi laula isti'alu an-nar fi ma jawarat ma kana yu'raf tibu ardi hudi. Yake cewa idan Allah ya yi nufin ɗaukaka wata falala da take ɓoye ba a santa ba, in yana son ya yaɗa ta sai ya yaɗa ta ne akan harshen mahasada. Yace laula isti'alun nar fi ma jawarat, Ba dan wuta da take kamawa ba idan an yi maƙwabtaka da ita, ma kana yu'rafu tibu arfil udi, da ba a gane tsakanin sauran itace da turaren wuta. Amma turaren wuta lokacin da wuta ta dan ƙone shi ji zafin sai ya ba da ni. Ina fatan kun fahimta. To haka rayuwa take, dole sai an ci da wannan. Babu yanda za a yi kace kowa ya so, babu yanda za a yi kace kuma wato ainihin kowa ya danda abin da ka ba. Kuma abin da nake kira ga yan uwana ɗaliban ilimi, ilimi kogi ne, yana da faɗin gaske, bahrun la sahila lahu. Duk yadda mutum ya kai ba zai je makwararsa. Da haka har yanzu ina jin kaina a matsayin ɗalibi ne, yanzu ma nake neman ilimi. Duka ban fi kwana 10 da dawowa daga makaranta ba na taho nan Maiduguri tafsiri. Na yi kwana 40 da wani abu bana nan kuma neman ilimi ne wajen Najeriya. Kuma zan koma nan gaba. Har yanzu ina jin cewa ni ɗalibi ne. Da haka abin da nake ba da shawara ga dukkan ɗalibin ilimi ya rinka jin cewa har yanzu shi ɗalibi ne sauransa. Kar mutum ya ɗauka dan ya kammala wani matakin ilimi shikenan ya je makura, ya zama shikenan fatawa da sauran al'amura. Dole yana buƙatar bincike, mutum ya ƙara himma da ƙwazo cikin harkar neman ilimi. Da haka wannan shine shawara da nake ba mu. Kuma kar ku taɓa ɗauka cewa shaidar kanmu a haɗe ko shaidar mun zama ɗaya ko cewa suka mana surutu da Allah. Shaidar mun zama ɗaya shine ya zanto cewa ba za mu taɓa yin saɓani ba. Dukkan wanda ya ɗauki wannan a matsayin shine shaida ta cewa kan mutane sun haɗu, to ya tabbatar ya yi kuskure. Khiratu khalqillahi a ban ƙasa bayan annabawa su ne sahabban manzon Allah. Abdullahi bin Mas'ud ya ce Ubangiji ta'ala ya leƙa zukatan mutane a ƙarshen zamani. Sai ga zuciyar da ta fi kowace tsafta da haske ita ce zuciyar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Da haka sai Allah subhanahu wa ta'ala ya zaɓe ya turo shi dan ya zanto shine khatamun nabiyina, shine kuma imamul mursalin. Sai Ubangiji ya sake leƙa zukatan bayi bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai ya samu zuciyar kowace tsafta bayan sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ita ce zuciyar sahabbansa. Da sai ya zaɓe su ya kawo su zamani tare da annabi din. Suka zanto waziransa, suka aura masa ya aura musu, suka yi maƙwabtaka da shi ya maƙwabtaka da shi, suka zanto su suke tare da shi a yaƙin Badar da Uhud da sauransu. Tare da haka duk da wannan matsayi da sahabbai suke da shi, in ka samu matsala ɗaya da suka yi ittifaki, to za ka samu guda 10 da suke saɓani. Dukkan wanda yake ta'amuli da littattafai na fiqh na shari'a ya san akwai wannan. Kafin ka sami mas'ala guda ɗaya min masailul ijma' sai ka samu mas'aloli guda 10 min masailul khilaf. Sai an saba so 10 kafin a haɗu so ɗaya. To amma bambanci tsakanin sabanin su da namu, tunda su akwai kyakkyawan niyya. Ba wai kawai ina sabawa wani dan wani ba ne, ina sabawa wani dan ba dan garin mu ba ne. A'a, dan shi ne ijtihadi na ya ce sai in saba masa. Kuma da na saba masa ba na adawa da shi ko in ce dole sai ya dawo ya tsina ko ni sai na bi nashi. Zan faɗi nawan in baje kolin dalilai, shi ma ya faɗi nashi ya baje kolin dalilai. Shi kenan mutane kuma su yi hukunci waye kuma da dalili mai kwari su ɗauka. Haka ake tsakanin Abubakar da Usman da Ali, haka ake tsakanin Abdullah da Mas'ud da sauran sahabbai. Usman bin Affan ya zo aikin haji yana yin raka'a huɗu. An tambaye Abdullah dan Mas'ud ya ce raka'a biyu biyu ake dan ita manzon Allah yayi. Amma lokacin da Usman dan Affan ya wuce zai limanci, Abdullah dan Mas'ud ya bi kuma aka yi raka'a huɗu tare da shi. Masu tsaye gudu suka yi ba kai kake ba da fatawa raka'a biyu ake aikin haji ba, ya kuma yi raka'a huɗu ya wuce ka je ka bi sallah. Yake ta eh har kwanan gobe fatawa ta raka'a biyu ake yi. Amma na fi shi sallah tunda shine amirul mu'minin, li'anna al-khilaf sharr, saɓani shar. Yace amma har gobe fatawa ta raka'a biyu. Ma'ana dan na saba maka wajen fatawa ban zama abokin adawa, haka dan ka saba mun baka zama abokin adawa ta ba. Imam Shafi'i suka yi muqabala shi da tun bayan isha'i har ya zuwa asuba, sai da aka kiran as-salatu kan matsala ɗaya. Bayan kowa yana kare tashi, ya kawo dalilan kare tashi. Da aka tashi wani abun mamaki shine shi ɗaya yana cewa Shafi'i ta fi da gaskiya, da na ji dalilanka na gane ta fi da gaskiya. Shafi'i yana cewa wallahi ni ko yanzu da na ji naka sai na ji kai ne ka fi da gaskiya. Saboda domin don Allah dan ikhlasi ake. To wannan sa ya kamata ɗaliban ilimi su. Dan haka kar ku taɓa ɗauka cewa masu wa'azi na sunna akwai wani wanda nake ɗaukar shi a matsayin abokin adawata, ko akwai wani wanda nake ɗaukar shi a matsayin abokin gabata. Dukkan masu wa'azi na sunna ina ɗaukar su a matsayin ƴan uwana ne.
Illa iyaka abin da kawai nake so yan uwa su fahimta cewa muna da ƴan uwantaka ba shi ke nuna ba za mu yi saɓani ba, kuma cewa mun yi saɓani ba shi ke nuna mu yi adawa ko mu yi faɗa ko mu yi rigima ba. Ina faɗa sai da Abubakar da Usman da Ali sun yi saɓani, kuma wannan bai sa sun yi rigima ko sun yi wani abin nan ba. Wannan shi ne kowa ya yi kira ga Allah. Babbar manufa dai shine ya kasance kana yi dan Allah, kana so ka raya sunnar Manzon Allah. Qul kullun ya'malu ala shakilatihi fa rabbukum a'lamu biman huwa ahdath. Fata na Ubangiji ta'ala ya ji kanmu gaba ɗaya, ya yi mana gafara, ya yafe mana kurakuran mu, ya fitar da hasada da ganin kyashin juna da girman kai da raina juna daga cikin zukatanmu mu duka. Ban fitar da kaina ba daga cikin cutukan da na faɗa muku. Mu duka cutuka ne da suka shafe mu. Ubangiji ta'ala ya ba mu ikon kuɓuta daga irin waɗannan cutuka na hasada da girman kai da ganin kyashin juna da raina juna. Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya sa mu mu zanto babbar manufar mu shine yaya addini zai ci gaba. Babbar manufar mu yaya za a yi Borno ɗin nan ta maimaita tarihi na shekaru aru aru da ta riƙe na ta kafa daular musulunci sama da shekara 60, ta zanto haske, ta zanto garin Qur'ani da ake zuwa daga ko ina a duniya da a karanci Qur'ani. Yaya za a yi ta haɗa ta zama garin Qur'ani, garin sunnar Manzon Allah? Wannan shine babban fatan mu. Wannan ko babu yadda za a yi iya cin nasara a kai sai mun yaki hasada wa juna, sai mun yaki kabilanci, sai mun yaki dukkan wani abin da zai kawo wargajewar al'umma. Mun ɗauka cewa addinin a gaban mu shi kaɗai muka sa. Idan muka yi haka Allah zai sanya albarka cikin da'awar mu. Wallahi wallahi idan ba mu yi wannan ba, Ubangiji ta'ala sai ture mu gefe guda, sai ya kawo waɗansu kuma sai a gaban idan ku ai da ba mu ba ne ba, waɗansu ne suke yi. An ɗauka cewa ma ba za a iya saba musu. An ɗauka cewa ba wanda ya isa ya magana sai wanda suka sa albarka ko ya cire hula suka dafa, ko ba haka ba? Sai wannan ya zo ya wuce da buki da'awa ba, sai Allah ya kawo matasa zarata. To haka idan na yanzu suke ganin sun kai wani matsayi, muke ganin mun kai wani matsayi, sai muka kauce wa tsarin da muka taho a kai na hakikanin sunna, muka shiga san rai da biyan bukatun zuciya, to fa sawfa yati Allahu bi qaumin yuhibbuhum wa yuhibbunahu adillatin alal mu'minin a'izzatin alal kafirin yujahiduna fi sabilillah wa la yakhafuna lawmata la'im dhalika fadlullahi yutihi man yasha wallahu wasi'un alim. Ina fatan alheri gaba ɗaya. Ina fatan kuma afuwa duk wanda na yawa ba daidai ba ya yafe mu. Duk wanda na yawa ba daidai ba dan Allah ya yafe mu. Ko mace ko namiji ko wanda na sani ko wanda ba sani ba ko wanda yake zuwa karatu ko wanda baya zuwa ko malami ko sauran mutane, duk wanda na yawa ba daidai ba ina fatan ya ni duk wanda ya mun ba daidai ba ko wane ne na yafe masa. Da wanda na sani da wanda ban sani ba, da mace da namiji, da na kusa da na nesa. Ina fatan kuma dukkan mu yi wa juna addu'o'i na fatan alkhairi.